Ta tabbata ɗan kudancin Najeriya ne zai yi wa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027. A zamansa karo na 102, kwamitin zartarwa na babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ya miƙa hurumin takarar na shugabancin ƙasar ƙarƙashin tutar jam'iyyar ga yankin kudu, tare da tabbatar da kujerar shugabancin jam'iyyar ga yankin arewa. Jam'iyyar PDP ta cimma matsayar ne bisa nazari tare da la'akari da shawarwarin kwamitin karɓa-karɓa da jam'iyyar ta naɗa, wadda gwamnan Bayelsa Douye Diri ya jagoranta. Sakataren yaɗa labaran PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya sanar da manema labarai cewa dama haka tsarin yake kafin wannan zama na kwamitin zartarwa na jam'iyyar, kawai dai an yi ƙoƙarin cika ƙa'ida ne. Jaridar Daily Trust ta ruwaito sakataren na yaɗa labaran PDP na ƙasa na cewa tunda shugaban jam'iyyar da za a zaɓa a babban taronta na ƙasa a watan Nuwamba daga arewacin Najeriya zai fito, to sun tanadarwa ɗan kudancin ƙasar tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasa kai tsaye. Kafin cimma wannan matsaya ta jam'iyyar PDP, rahotanni sun nuna yadda wasu ke kiraye-kiraye ga tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya sake tsayawa takara a jam'iyyar PDP a shekarar 2027. Sai dai wasu jigajigan 'yan siyasa na ƙasar na ba shi shawarar yin akasin haka, kamar yadda wasu rahotannin suka tabbatar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.